Da kuma fage na neman kusantar Allah maɗaukakin sarki. Mala ya ce, albida'u allati uhdithat fi majalil ibadati fi hadha zamani kathira. Bid'o'i waɗanda aka ƙirƙiro a fagen ibadodi cikin wannan zamanin kasira, suna da yawa ƙwarai. Sai malam ya ce wal aslu fil ibadati at-tawqifu, abinda a asali ga ibadodi shine tsayawa cik. Mutum ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba. Fala yushra'u shay'un minha illa bidalilin. Ba a shar'anta wani abu na ibada, ko mu ce daga cikin nau'ukan ibada, sai tare da dalili. In an ce dalili, shine Qur'ani ko ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko asar na sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To shine malai ce muna wannan shine ibadodi asalinsu, to tsayawa ake yi. Mutum bai kirkirowa ya ce zai bauta ma Allah da kaza, sai abinda Allah ya bautatar da mu da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya da wannan zuwa gare mu, to da shi ake bauta ma Allah, a samu lada, a samu yarda Allah, a samu gamawa lafiya, kuma a samu tsira daga azaba, a samu aljanna. Amma in dai ba wani dalili, Kur'ani ko hadisi, mutum ya kirkiro na abu yana ganin in yayi zai samu lada, zai samu yarda Allah ciki, ya samu kariya daga azaba, ya samu aljanna, to mutum yayi bid'a. Duk yadda niyya ta kyautatu, kai bid'a, ba a kirkirowa. Shine mala ya ce wal aslu fil ibadati at-tawqifu, abinda yake asali ga ibadodi to shine tsayawa ake yi. Ba ka tashi ka kirkiro na abu ka ce Allah kake bauta da shi zaka samu lada. Sai ya ce fala yushra'u shay'un minha illa bi dalili. Ba a shar'anta wani abu daga cikin nau'uka na ibada sai tare da dalili. Allah ya ce, manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shi abin da ake yi. Ya ce wa malam ya dulla alaihi dalilun fa huwa bid'a. Duk nau'in ibadar da yake hujja, dalili a Qur'ani da hadisi ba su yi nuni gare shi ba, ba su shirya zuwa gare shi ba, to fa huwa bid'atun, wannan abin bid'a ne. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki a addini, laysa alaihi amruna, wanda ba umurninmu gare shi wannan aikin, fa huwa raddun, ay mardudun ilai, an maida mai aikin shi, ba a karɓa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha, riwayar Imam Muslim. Kaji hujja daga cikin hujjojin malam. Manzon Allah ya faɗa duk wanda ya aikata wani aiki da sunan ibada addinin musulunci, annabi ya ce babu umarnin mu ciki, ba ni na zo da abin daga wurin Allah ba, to an maida mu wanda ya yi abin shi, ba a karɓa bale a bashi lada. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Malam ya ce wal ibadatu allati tumarasul ana wala dalila alaiha kathiratun jiddan. Malam ya ce ibadodi allati tumarasul an, waɗanda ake aikatawa yanzu a wannan zamanin namu kenan, wala dalila alaiha, waɗanda ba su babu dalili akan ibadodin, babu hujja a Qur'ani da hadisi. Malam ya ce kathiratun jiddan, suna da yawa ƙwarai da gaske, suna da yawa ƙwarai da gaske. Sai malam ya ce min ha, daga cikinsu, al'ula, na farko, aljaharu bin niyyati lis-salah, bayyanar da niyya lokacin yin sallah. Kaji misali na farko daga cikin Abubuwan da aka ƙirƙiro yanzu ana yi, ana ganin ibada ne, waɗanda suka bidi'o'i ne. Abu na farko, aljaharu bin niyyati lis-sala, bayyanar da niyyar sallah. Bi an yaqula, mutum ya ce, nawaitu an usalliya lillahi kaza wa kaza, wa hadhihi bid'ah. Mala ya ce shine mutum ya ce na yi niyyar in yi ma Allah sallah kaza da kaza, na yi niyyar in yi sallah don Allah, ko na yi niyyar in yi ma Allah sallar kaza da kaza. Sai ce wa haza bid'atun, wannan bid'a ne, ka bayyana niyyarka. Yace li'annahu laysa min sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan baya daga cikin sunna, shiriya ta ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mu kaga abin da mutanen mu suke yi, in mutum ya zo sai ce yayi niyyar sallah azhur farilla, zai yi koyi da liman wane, sai ce Allahu akbar, bidiya ne. Nawaitu salata kaza iqtida bil imami wane, Allahu akbar, wanda zai da larabci kenan. Wannan bidiya ne, ba a yin wannan. Ita niyya mahallinta, bagirenta shine zuciya. Shehu Usman dan Fodiyo ya gaya muna, ya ce furucin niyya da baki bid'a ne. Haka ma in ka je cikin Izziya, mai Izziya ya faɗa, niyya bagiran da ake yin niyya zuciya, wa talaffuzu biha ce bid'a, furuci da niyya aikin da mutum zai bid'a ne. Ana yin niyya ne cikin zuciya. Ka yi abu ka san kana yi, shine niyyar. Daga hitowa daga gida ka san masallaci kaiyo, kuma sallar jam'i za ka yi, a zuhur ce za ka yi, shikenan niyyar kenan. In ma ka zo masallaci kuma za ka yi kabbar harama, in kana so kana iya yi, kamar yadda wasu daga cikin fuqaha'u a wasu mazahib sun ka faɗa, mazhaban mu ta Malikiyya ma haka. Sadda za ka yi kabbara harama, to kana mai nasa ma rayuwarka sallah azhur ce za ka yi, ko la'asar, ko magariba, ko isha'i, kuma liman za ka bi, za ka yi koyi da liman ne. Amma daga inda ka yi furuci da niyyar, shi kenan abu ya lalace. Wannan yasa kake gani wasu za su sallah sai an yi ta haka, sai an yi ta tawai, ana wani abu da hannu, sannan a juye, sannan a ce Allahu akbar. Duk bid'a ne malam. Maza ma bale su iyaye mata su kakkace komai ma kawai, sai yan kalilan daga cikin su. Sallah zai ga mutum yana haka yana haka, wai duk niyya ce yake yi, sannan Allahu akbar. Ba a yi. Kawai kana tsaye, liman ya ƙare kabbara, yadda kaga liman yayi, kai ma kawai Allahu akbar, shikenan. Dama niyyar ka tana nan, ka san jam'i zaka bi, sallah kaza ce, liman zaka yi koyi da shi, shikenan an ƙare. Ke ma kin san sallah kin ka zo yi ta kaza, liman zaki bi, niyyar kenan a ranki, abin nan da kike sane, sallah zaki kuma liman zaki bi, niyyar kenan. Sai ki daga ni ba wani ki tsaki ta kamar baki jariri ki sa shi ya shiru, ba wani tawai kuma a hannu, ko ba wani tawai da abin nan da hannu. Mala ya ce to wannan kaji misali na farko. Yace wali anna Allah ta'ala ya kulu, ya ce domin abin nan kuma domin Allah madaukakin sarki yana cewa, qul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard wallahu bi kulli shay'in alim. Can malam ya ga mana ya ce li annahu laysa min sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin bayyana niyya ya ce baya cikin shari'a ta manzan Allah, bai cikin sunnan manzan Allah. To bayan ya faɗa ya baka wannan, sai ya ƙaro ma na biyu, ya ce kuma domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, qul atu'allimuna Allah bidinikum, ka gaya musu yanzu Allah ne za ku sanar da aikin addinin ku, shi za ku sanar, har sai kun sanar da shi wai kaza za ku yi. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah shi yana sane da duk abin da a cikin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkan komi. To miya na sai ka sanar da Allah sallah kaza za ka yi, kuma za ka yi koyi da liman. Allah ya ce ba sai an sanar da shi ba. Yanzu Allah za ku sanar da aikin addinin ku, ko Allah za ku sanar da addinin ku, ko Allah za ku sanar da ibadar ku?
To ba sai kun sanar da shi ba, shi yana sane ma da duk abin da cikin sammai da ƙasai, ba ma zuciyarka ba, sammai bakwai da ƙasai bakwai duk yana sane da abin da cikin su. Kuma bayan sammai bakwai da ƙasai bakwai, masani ne da dukkan komai, ga dukkan komai, komi da kowa, Allah yana sane da duk abin da ake yi. To kaji wannan. Sai malam abin nan aya ta 16 suratul Hujurat. Sai malam ya ce wa niyyatu mahalluha alqalb. Kaji nan ma gashi malam ya kawo, ya ce ita niyya bagiran ta wurin yin ta zuciya. Nan ne bagiran abin nan niyya, ba halshe ba. Ba a yin, ba a furta niyya a baki, wurin yin ta zuciya. Yace fa hiya amalun qalbiyyun la amalun lisaniyun. Ce ita niyya aiki ne na zuci, ba aiki ba ne na halshe. Ma'ana ana ƙudurtawa ne a zuci, ana nasawa ne a zuci, ba a faɗi a baka. Domin ji na ɗaya. Wa minha, ga na biyu, misalin bidi'o'i a fagen ibada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah. Ga misali na biyu, wa minha azzikirul jama'i ba'da salah. Daga cikin bidi'o'i a fagen ibadodi da kuma neman kusanci zuwa ga Allah shine yin zikiri haɗe, yin zikiri a jam'i, yin zikiri cikin jam'i ba'da salati, bayan ƙara sallah. Wannan shi ma bid'a ne, ba a yi. In an ƙara sallah sai a rinka zikiri cikin jam'i, ba a yin wannan. Ko wani ya tashi shi Allah dan, ko na ibin ladan, ko shi an malam ƙarami ko malam babba, ga liman can gaba, karanta kaza kafa kaza, alam nasharaha kafa kaza, li'ilafi kafa kaza, ana yana amin amin liman, Allah ya karɓa. Wanga ya aje naira 20, wanga ya mika 10, wanga ya ba da 50. Bid'a, ba a yi hakan, ba a yin wannan. In an ƙara sallah kowa ya yi nashi zikiri, kowa ya yi zikiri a bakin shi, kowa ya yi zikiri ne, za a yi asirce, Allah baki na muci, ka gani. Sai dai fa in ana ilmantar da yare ne, makaranta ana koya ma yara afkar na bayan sallah, to kaga wannan wani abu ne daban, karantar da su ake daurin karantar da ɗan makaranta yara, to su faɗi akai suna amsawa, faɗa su kai gaba ɗaya su ɗauka gaba ɗaya su aje gaba ɗaya. Amma in ba makaranta da ake koyar da yara don su iya azkar na bayan sallah ba da sauran azkarus sabah wal masa, ba a zuwa masallaci a sallah masalla a yi ta zikiri tare ko a yi ta addu'a tare cikin masallaci, wani na yi wani na amin. In ya kare a ce bismillah malam wani, in ya kare shi ma ce bismillah malam wani. Bid'a ne wannan, ba a yi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Mala ya ce li'annal mashru'a anna kulla shakhsin yaqulu dhikra alwarida munfaridan. Mala ya ce domin abin da an ka shar'anta shine kowane mutum yaqulu dhikra alwarid, zai faɗi ko zai yi zikirin da ya zo ko aka samo daga manzan Allah, munfaridan, shi ɗai. Mutum ba zai yi tare da mutane ba, mutum shi ɗai zai yi. Kowa abin da zai yi kenan, kowa zai abi ne a sarshe, illa wurin yin zikirin baki, laɓatta da harshe za su rinka motsi. Kwaddi bai ka zai ga eh bakinka magana ya kai, amma ba mai jin abin da kake faɗi. Shi ya asirtawa ɗin da ka bayyana wani ya ji ka bayyana. Malam ya ce wa minha, yana daga cikin bid'o'i a fagen ibadodi da kuma neman kusanta zuwa ga Allah, ya ce iqamatul abin nan ma'atimi alal amwat wa sina'atul at'ima wa isti'jaril muqri'in yaz'umuna anna dhalika min babil aza aw anna dhalika yanfa'ul mayyit. Malai ce yana daga cikin bid'o'i. Mun tsallake ko? To wa minha talabul qira'a ko? Yawa, to wa minha talabu qira'atil fatihati fil munasibat, nan ne ko? Fil munasibat wa ba'da du'a'i wal amwat ko kuma walil amwat. Malai ce to yana daga cikin bid'o'i Da aka ƙirƙiro a fagen ibadodi da kuma fagen neman kusantar Allah Maɗaukakin Sarki shine talabu qira'atil Fatihati fil munasibat, neman a karanta Fatiha a abin nan a wajen wasu tarurruka. Fil munasabat, a wajen tarurruka. Yaya? Allah ya sauwaka. Haka ake idan zo za ka za a ce jama'a a karanta Fatiha. Malam, bidi'a ba yi haka. Sai an kare an ce malam wane buɗe muna taro da addu'a, in yayi kai a ce a cika da Fatiha, shi yake nufi. Bidi'a ne malam. In ko kana da inda manzon Allah ya haka nan, ka kawo. Malamin da ka cewa haka nan, an kare ka tambaye shi, in an kare ya fita ka tambaye shi. Alhaji kan malam, ɗalibai muke, almajirai muke, ina son samun hadisin da manzon Allah ya ce ai haka ne, saboda komai muka yi za mu ba da dalili. To za ka ji abin da zai ce ma, to sai kun haɗu. A ko an haɗu babu, ba a yin haka ne. Menene sunna? Kowa ya sani, manzon Allah in ya zo zai magana wa mutane, me ya kai? Khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, har zuwa ƙarshe. Shi yake ya yabi Allah, ya gode mishi, ya jawo ayoyi na Suratul Ahzab da Suratul Nisa da sauransu, yayi salati wa kainai kamar dai yadda mun ka saba, yadda mun ka sani. To sannan manzon Allah ya faɗi abin da zai faɗi. In ya ƙare abin da yake yi, sai ya rufe da kafaratul majlis: subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Haka manzon Allah yake yi. Ka ko ga wannan sai wani da wani, ko iyayenmu malaman, sai wani da wani, sai wani da wani, da ba daidai ba ne, kuskure ne wannan, bid'a ne, an ɗauke shi addini. In ba ɗauke addini ba, to al'ada ce wadda ta ci karo da shari'a, sai a bari, ba a yi. Kaji ko wa minha qira'atul abin nan qira'atul abin nan, to abin nan, talabu qira'atul Fatiha, ido na wani wuri, fil munasibati, neman a karanta Fatiha a wurin tarurruka. Kaji ɗaya. Na biyu, wa ba'da du'a, da bayan ƙare addu'a. Kaji biyu. Na uku, walil amwat, da kuma matacci, neman a yama wanda ya mutu a karanta mai Qur'ani, musamman a karanta mai Fatiha. Wa'annan abubuwan mutane sun ɗauke su ibada ne, sun ɗauke su ana samun lada, har ma in ba a yi haka nan ba wajen taro sai a ga an yi kuskure. To yin haka nan shine kuskure. Shi addinin Musulunci sauƙi gare da wani ya ce ai kaza, wallahi mu kaza ana yi, ta hidai ta yi ɗaya ka samo inda an ka ce ana ta hidai, kawo ayar Qur'ani ko hadisi ko ijma'i na malama, tun daga qawaidi har Mudawwanatul Kubra. Kadiba akwai babin da aka ce kamin a fara tattauna kaza, to ana son ayi addu'a, a karanta Suratul Fatiha, a karanta Li'ilafi, a karanta Alam Nasharaha, ayi Ara'aital Ladhi, sai ka samu. Da an samu an kare za a yi. Babu, to nan za ka gano abin babu dalili. To tun da an kai addini, to ya zan bid'a, haramun ne, ba a samun lada, kuma za a rubuta zunubi ga duk wanda ya haka nan, kowane ne za a rubuta zunubi. Shi yasa kaga mafi yawa ahli sunna wal jama'a, in an gayyata an ce a zo a yi kaza, kawai da malami ya zo khutbatul haja zai yi, da ya kare sai ya ci gaba da yin abin da zai yi, ko ya yi doguwar wadda manzon Allah ya yi, ko ya gajarta saboda lura da lokaci, ya yabi Allah, ya gode mai, ya yi salatin Annabi, sai ya ci gaba da magana da zai yi. In ya ƙare kuma sai ya yi kafaratul majlis, sai ya kauce wa shi. In buƙata ta sa ana son a yi addu'a, sai a ga malami ya yi addu'a. Bayan ya ƙare wa'azi ko huɗu bashi ko karatun da yake yi, sai a ɗaga hannu a yi addu'a. Da an ƙare addu'ar shikenan, baka ji an ce malam wani Fatiha kawa shidda, wani Alam na sharaha, wani kaza, ba a yi. Kisa ga ahli sunna wal jama'a ba su yi wannan. Don me? Ba ya da dalili, babu dalili a addini. Don da ka tambaya bai kama ba wani abu ba ne, ka shiga bincike daga nan har shekara ta dawo, ka gani akwai dalilin da za a baka aya ko hadisi ko wani babi cikin littattafai na kowace mazhaba cikin almazahibul arba. Babu, babu. Eh, to Allah ji kan mallan, lalle ta tabbata da abin da kake yi babu dalili kan shi, kuma ka ɗaukai addini, eh, to bid'a ce, mu mun bari, shikenan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
To ba a yin wannan. Haka yin an ƙare addu'a, malam ya ba mu na biyu ko an ƙare addu'a sai a ce a cika da mi? Da Fatiha. Ba a yi, kuskure ne. Duk littafan da ka sani na ladubban addu'a, to ana buɗe addu'a ne da ita Fatiha, amma ba a rufe addu'a da me? Fatiha. Ba a yi. Ana buɗe addu'a ne da Fatiha, ba a rufe addu'a da Fatiha, kuskure ne. Shi ne gashi nan gaban kansu malam na magana. Kai ma da sauti ke kai ma ko kake bin mu ta social media kaji. Ana buɗe addu'a ne ko ana fara addu'a ne da ita suratul Fatiha ɗin, amma ba a rufe addu'a da ita. Duk wanda ya rufe addu'a da ita ya yi kuskure. Haka ake yi, yana cikin ladubban addu'a. Malamai da ɗaliban ilimi da masu sauraron karatu sun sani. In za a yi addu'a cikin ladubba, to ka fara da yabon Allah da gode mishi. To cikin yabon Allah da gode mai, kana da zaɓi ko ka samu wasu ayoyin Kur'ani ko wata sura ko makamancin wannan sai ka yi. To shine da daman malamai sai su ɗauki suratul Fatiha, saboda suratul Fatiha kaga akwai gode ma Allah, akwai yabo gare shi. Tun farko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, tun farko an gode mai an yabe shi. To sannan in an kare ladabi na biyu sai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. In an kare ladabi na uku to sannan kai ikirari wa Ubangiji kai mai kuskure ne ya yafe ma. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bayan wannan ladabi na gaba, ka jawo wasu sunaye daga cikin sunayen Allah, ka ambaci wasu sunaye daga cikin sunayen Allah. In kana iya zube su gaba ɗaya ɗari ba ɗaya, ba laifi ba ne. In ka cinci wasu waɗanda suke da daidai alaƙa da buƙatar ka, kana son arziki sai kai ta kiran ya Razzaq. Kana son gafara ka rinka kiran ya Ghafuru, ya Rahimu. Kana son kaza ka rinka kiran sunan Allah wanda ke da alaƙa da buƙatar ka, yayi. Sai ka sa rabbana atina fid dunya hasana ciki. Sannan ka ci gaba kai sai ka faɗi abin da kake da buƙata. Ka yi addu'a ka wanda ba sabon Allah ciki, ba yanke zumunta, ba ƙetare iyaka. In ka gama ka sa iyayen rayayyu da waɗanda suka rasu. Sannan waɗanda ke cewa ka sa su cikin addu'a ka sa su. Sannan ka sa sauran musulmai. Shi ake yi. In ka zo ƙarshe sai ka ruye subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kawai ka tashi. To abin da ake kenan ba a kawo Fatiha ƙarshe ba, ko a karanta farko a karanta ƙarshe, babu dalili akan wannan. Farko ake farawa da ita. Kaji na biyu, na uku walil amwat, da kuma neman karanta suratul Fatiha ga matacci, shi ma bid'a ne. Ba a yi. Ba Fatiha ba, duk wani abu da ka sani cikin Qur'ani a ce wane ya rasu a karanta mai, a karanta a Qur'ani ko duka, ko kashe 2 bisa 3, ko rabi, ko kashi 1 bisa 3, ko ita suratul Fatiha, ko su li'ilafi, ko su ara itallazi, ko kaza, ba a yi. Ba a yin wannan. Mamaci me ake mai addu'a? Addu'a kawai ake ma mamaci. Ba a yi ma mamaci wannan. Inda ake karanta Fatiha don mamaci lokacin yi mai sallah, sallar janaza. To nan liman kabbara farko da liman da duk mamu suratul Fatiha ake karatu. In ka kare liman bai kabbara ba sai ka aza sura, kana iya aza sura. Kabbara ta biyu salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ta maimaitawa har liman ya kabbara. In yayi ta uku sai kai ta roƙa mamaci gafara. Ya Allah ka gafarta mai, ka yi mai rahama, ka yalwata mai kabari ne, ka haskaka mai, ka canza mai gidan da ya fi nashi, ka canza mai iyalan da sun ka fi nashi, ka canza mai matar da ta fi tashi, yana da mata fiye da ɗaya, ka canza mai matan da sun ka fi nashi, ka sanya shi aljanna da makamantan irin wannan. Shi ma in liman bai kabbara ba, ka kai ƙarshen addu'ar da za ka yi, ka sake mai ba, kai ta maimaita ta. In yayi kabbara shikenan sai a sallame, haka ake yi. To kajin da ake karanta mamaci Fatiha, amma an ji an samu mamaci kabari Da kaji wai da sunan liman ko malam ko wani ustazu, shi Fatiha kafa 12, kai ta makabarta kawai, ka kare abin da kake kai gaba kawai. Ba a yi. Ko an dawo garkar gidan wai su mamaci, in an zo cewa a karanta kaza kafa kaza, kakkai. Taziya ta kawo ka, ba zuwa kai kai karatu ba. Ba ma mamaci ba don mamaci ka zo ba, ka zo ne don waɗanda an kai mami rasuwa. Mutane mu ba su ganewa, saboda kawai matsala abin da ya shafi addini da ilimi ne, ba ajandar mutane ba ce. Inda ajandar mu kawai western education, sai kuɗi, sai biɗan kuɗi kawai, kasuwanci ko noma ko kiwo ko siyasa shine kawai gabanmu. Don haka ko karatu mutum ya je ta gashi ya tara littafai ya sauke, bai ganewa, don hankalin shi inda yake daban. Ko ya gane bai bari, don da man ba ya yi karatu ba ne don ya canza kai ne, ya rikidar da kai ne, ya koma yana aiki da ilimi. Kawai yana karatu ne don a ce ya ƙara littafi kaza, ƙara littafi kaza. Su karan kansu malaman addinin ba yarda da su ba. Ko malami ya faɗa, ba ma ɗauka abin da ya faɗa. Sai dai kawai mutane su kama harkokin gabansu, ba abin da ya dame su. To kaga abu bai ba haka, kuskure ne wannan babba, wanda ya kamata mutane addini kamin su yi abu, to ya zama da sun yi ƙoƙari sun san yaya shari'a ta ce a yi. Ga yadda shari'a ta ce a yi, to haka nan kuma za mu yi, babu ruwanmu da kowa, haka nan za mu yi. Wannan shine abin lura. To amma ina yanzu kai in ka ce ma wasu ba a karatun suratul Fatiha a makabarta ko wurin ta'aziyya, tashin kiyama kenan. Tashin kiyama ya zo. Kuskure ne malam, ba a yin wannan. Kar ka wahal da kanka, babanka ya rasu ko mamarka ta rasu ko matarka ta rasu ko mijinki ya rasu ko wani mai gidanka ko wani abokinka, wai ka tara mutane a sauke mai Qur'ani. Bidiya. Kuma wallahi da kai da duk wanda ya karatu Qur'ani sai rubuta muku zunubi. Wallahi ba a yin wannan. Ka ji wajen karatun suratul Fatiha wurin sallah ko? To wurin sallar, makasudinta shine roƙa mamaci gafara, addu'a ake mishi. Can makabarta ya aure, to in ba karatun Qur'ani me ake yi? Addu'a ake ma mamaci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. In an ruhe mamaci, annabi yana cewa to ku yi ma ɗan uwanku addu'a domin yanzu yanzu za a tambaye shi. Shi abin da ake so, in ka tsaya minti 10, minti 15, 30, 45, awa 1, awa 2 kana ma mamaci addu'a kan kabari bayan rufe shi, ba mai ce maka ya bidiya. Bal ma an samu cikin magabata sahabbai da tabi'ai suna gaya ma ƴan uwansu da abokansu na arziki, abokai ƴan uwansu na addini, cewa wani in na rasu an ka rufe ni, ku tsaya kabari na, ku yi min addu'a in ɗebe kewa da ku tsawon lokacin da za a soke rakumi a fafe shi a rarraba nama nai, to tsawon awannin da ake ɗauka a gyara raƙumi, sai ka ji mutum ya ce a yi mai irin wannan lokaci a kan kabarin shi. Ana roƙa mai Allah ya tabbatar da shi, ya kimsa mai amsoshin tambayoyin da za a yi shi. Ka ji abin da ake yi. To wannan shi ke amfana mutu. Wanga manzon Allah ya faɗa, hadisi ne ingantacce. Haka annabi ya faɗa. Da an sa mutum kabari, ba wani wane addu'a wane da kowa bai, kuma ba mutum guda bai yi ana amin, ba a yi, kowa ya yi nashi. Da shi liman, da malam babbaɗin, da sauran su ustazan, da sauran alhazan, da su honorable, da kowa, kowa ya tashi addu'a. Inda man kana dibin gabas fa ni'ima, in arewa kake dibi kana yi yayi, in kudu ka diba kana yi yayi, in yamma kake dibi yayi. Ma'ana inda man mutane sun zagaye kabari wajen aure shi, to ana karewa kana miƙewa, daman kai kana gabas ga kabari, ka ga mu kake dibi, daga hannu da kai addu'a. Kamar an juya duka an dibi gabas yafi. Yafi, domin mu musulmai komai namu mustahabbi ne, ana so in zama za kai in mi za a yi ka dibi gabas.
To haka ake wurin addu'ar. Ko ka ji wani na yi, kakka shiga cikin 'yan amin, kai ta batun su. Wannan addu'a ba ta amfana mamaci da komai, bai ma san ana yi ba wallahi. Kai ka kama roƙo, ya Allah, ka tabbatar da wani, ka kimsa mai amsoshin tambayoyin da za a yi mishi, ka gafarta mai, ka yi mai rahama, ka yalwata mai kabari ne. Ka yi ta yin wa'annan kana maimaita gwargwadon sadda kake da damar tsayawa a kabari. Shikenan, ka ƙare kawai ka tafiyar ka. Wanga ma ya ƙare tashi ya fito. Tare kake da su ne, kai ka gama ka fito ka jira su bakin makabarta ko wani gefe can a cikin makabartar ka jira. In sun ƙare, 'yan mota ku su zo a shiga a wuce. In ya ƙare, ku da kuke mashin guda ya zo a wuce. In ya ƙare, ku da kuka zo ƙasa sai ku ce daman kai dai ka zo, kana ƙarewa ka hito ka kama hanya kai ka tafi. Ka ji abin da ake yi. Shi daman gidan waɗanda an karasu, a ba an zo ba ne awa mamaci addu'a, dama ba an zo ba ne mamaci addu'a. Me an ka zo yi? Ta'aziyya. Ba haka ake cewa ko mu da Hausa? Za muna mu yi masu wane ta'aziyya don an rasu. A'a, to wanda ya zo ta'aziyya, me alaƙar ta'aziyya da karanta ma mamaci Qur'ani? Suratul Fatiha da ire-irenta. Ta'aziyya ka zo. Shi mamaci wurin sallah ka yi mai addu'a. Can makabarta da an ka rufe shi cikin kabari ka yi mai addu'a. Yanzu nan ƴan uwa ne da dangi ne da makwabta da abokan arziki su ne ka zo ka yi mata ta'aziyya rashin da sun kai. To in ka zo yanzu matsala kai ne da waɗanda an kai ma mutuwa. Abinda manzon Allah yake faɗa in an rasu, in ya zo wajen ta'aziyya sai ya ce duk abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da duk ya ba da nashi ne. Ku yi haƙuri, ku nemi kowane irin abu yana da lokaci iyakantacce. Na huɗu sai ya ce ku yi haƙuri, ku nemi lada wurin Allah. Haka manzon Allah yake yi. Muna faɗar Hausa saboda ko ka riƙe larabcin addu'a baka san ma'anarta ba, ba ta tasiri. Yana cikin abin da sa addu'o'in da yawan mu ba su tafiya. Mutum ya ta karatu abin da bai zo abin da yake faɗi. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Sannun mu, sannun mu. Ku yi haƙuri, abin da Allah ya karɓa nashi, wanda ya ba da nashi ne. Komai yana da iyakantaccen lokaci a wurin shi. Ku yi haƙuri, ku nemi lada a wurin Allah. Haka manzon Allah yake ma kowa ta'aziyya, sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya faɗo wa'annan lafuzza wurin ta'aziyya, to babu wata kalmar ta'aziyya da ta kai wa gabale ta wuce ta, babu. Babu ita. Shi kenan da ka yi wannan an ƙare. Ka tashi ɗaya ka ji tafiyar. Wani na nan a yi kaza, a yi kaza, su yi ta famar dambala, ka ƙara gaba kawai. Kai ma an zo ba a yi ma haka ba ko makamancin wanga. Duk wani abin da kaga ana yi, ga sunan sun kai su 20, sai ya ce to wani karanta mana Fatiha. Kawai ai ma ai muku dambala. Ba wurin mu kunka kenan, ba wurin mu kuka zo ba. Gawa kan to ai ku yi mata tun wajen sallah, ku yi mata addu'a. A can makabarta ku yi mata addu'a. Da ka ji babu wani ka ce Allah ya ji kane ya gafarta mai, ka mai addu'a. Mu ka zo ka lallasa yanzu damuwar da muke da babu wani mu ko babu wancan. To sai ka lallashe mu. To haka ake yi. Mun yadda zango ne nan, don wani ya ce ba a karanta Qur'ani, ka ji ko? To mi za a yi? To ka ji abin da za a yi. In kana da inda Allah da Annabi suka ce wajen ta'aziyya ko in mutum ya mutu a makabarta a karanta mai suratul Fatiha ko a soke mai Qur'ani, don Allah ka kawo mana. Ranar Juma'a muke karatu, ɗalibai muke, za mu faɗa, za mu walwale wanga da mun ka faɗa, za mu faɗi naka. Babu eh, to ka ji yadda ake. Ka ji yadda ake. Mu muna da namu, ka je Hisnul Muslim, littafin addu'a. Addu'a na nan cike yadda ake yi ma mutane ta'aziyya in an rasu, tana nan ciki. Ba sai ka je da yawa. Samu Hisnul Muslim, akwai Larabci zalla, akwai na Turanci, akwai na Hausa, akwai duk yarurrukan da sun ka bunƙasa a duniya, an fassara shi da su. Ka samu addu'an ma da ake ma mamacin ana mai sallar gawa tana nan cike da muka. Haka ake yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaga wannan yana daga cikin bidi'o'i, ba a yin wannan. To mu kaga ba ma wannan ba, ba ma a karanta Fatiha ba, mu tara mutane ma aka yi a ce a sauke ma wani Qur'ani. Haka ake yi, tara mutane ake a sauke Qur'ani. Taruwa ake yi in an yi uku, kwana uku da rasuwa, sai ce za a yi addu'a yau uku, yau za a rufe.
Zaman makoki addinin musulunci bid'a ne, haramun. Ba sabon karatu ba ne, Mujaddadi ya faɗa a kitabu bayanin bid'i shaytaniyya. Wannan abin ya sa shi cikin bid'o'in shaytana. Haka yana cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ba a yi, ba a zaman makoki, ba a ɗauko kanofi da kujeri a zo a yi zaune, a fidda abincin safe, a fidda na rana, a hidda na yamma. In an yi uku, kwana uku, a zo a taru da liman wani da malam babba da malam ƙarami da alaramma da wane ne, a yi addu'a, a ƙare, a raba kuɗin addu'a. A addinin musulunci biɗa ne, haramun ne. Wannan addu'a ba ta amfanin mamaci da komi. Ku da kun ka yi, wallahi zunubi na nan a fayil ɗin. Ka faɗa ma kowane malami, ka tambaya ka jiya. Ka tambayi malamai, ai Mujaddadi Basakkwace ne, ko mu ce ɗan nan ne. Ka tambaya wai Mujaddadi ya ce wannan addu'ar uku da kaza kaza biɗa ne, ka tambaya ka ji. Ba a yi, ya matsala, ba mu karatu malam, ba a sauraren karatu. In FM mutum ka saurare, da an kai ga wa'azi kyat sai a wuce gaba. Casu da rakashewa ake bida. Cikin mota kiɗi, ɗaki kiɗi, falo kiɗi, ofis kiɗi, shago kiɗi, tafiya ga hanya earpiece, da ka cire kunne guda kasa kiɗi da waƙa. Mutum ya yi sacin wa'azi ya shigo, ka rasa wai laihi mai wa'azi ya ma, sai a shaƙe kawai. A'a, subhanallah. Ka gaya min duk hanyoyi da mutum ke samun shiriya, mutum ya daƙile maka ne su. Ya za a yi mutum ya samu shiriya ma? Ya za a yi mutum ya gane abin da ake yi? To shine matsala. Wani da ya ji wannan sai ce bai taɓa, ya za a yi kaji? Kai ba kai karatu ba, ba kai, ba ka saurare, ba ka tambaya, za a yi kaji? Suka masu karatu tuni malam fiye da shekara 1000 wannan abin haka yake. To mu kula. Wannan muna da wannan matsala. Al'amuran harkokin gawa da muke yi matattunmu da mu da Kiristoci ɗan bambanci ɗan kaɗan ne. Abin da ya rage ɗaya yanzu a rinƙa shan giya da burkutu da rawa wurin mutuwa, shi ɗai ɗan abin da bambancin abin da muke yi in an mutu da Kiristoci. Ka faɗa ma kowa, kowa ya sani. Shi ɗai a ɗan bambanci. Amma magana an mutu a taru, a ci, a sha, a yi murna, shi ake yi. Can ko dori shekaru 40 da suka wuce, da kaji an mutu ana buki, ana shidda amala da sakwara wa gayan mutu. Yanzu gidan madan ne. Sai yanzu ya dawo gidan kuma musulmi. A'a. To ba bambanci mana, buki kuke yi. Ka taɓa ganin da ake ci ana sha ana bakin ciki? Da kaga ana ci ana sha murna ake yi, ko ana cikin damuwa, damuwa tafiya take yi. Babana ya rasu, kuma in hidda muku abinci ku ci, in hidda abin sha ku sha. A ba zan yi haka nan. A banni da guda mana. Mijin mu ya mutu mai kawo mana kuma mu baku abinci, mai kawo abinci ya mutu kuma mu hidda abin da ya aje muna a sto mu baku ku ci. A ba mu yi. Allah ji kan mala, in dai ba ka neman sadaka ka kawo muna, ba mu ba da namu. To ina abin ya zama yadda ya zama. Mu ta mu matsala daban. Gwamnatoci da sauransu tasu matsala daban. Malamai, duk wanda an malam da gaskiya san abin da ke meye matsala. Malamai ba ruwan kowa da su. Wani malami ya sani, amma bai samun wani abu gare mu sai a irin haka: suna, aure, mutuwa. Sai ko in mutum buƙata gare ya shiga gwagwagwa. Amma ba shi ba ruwan kowa da malami. Wani in bai da cikakken abin da ke da sauransu ya san ba a yi, amma sai ce to za a yi addu'ar kaza don me za a sallamai, zai samu nan ɗaya, zai samu gare ka. Kaga illa ce. To ba a yi wannan. Ba addu'a uku, ba addu'a sati, ba a ta 40, ba a ta wata, ba a ta 40, ba a ta shekara. Bidi'a ta ka faɗa ma kowa kakka ji wai duk wanda adda dalili, Qur'ani, hadisi, fikihu, mazhabaka ta Malikiya, daga qawaidi har Mudawwanatul Kubra, kar ka ji wai ka faɗa ma Allah jikan malam ya baka ka kawo mana, ɗalibai muke. Ko ɗakin ka baka shiga an ka baka makirfan su zai baka, ka faɗi ka ce ba a yi, wallahi ba malamin da zai tarbe ka da dalili, wallahi babu. Sai dai to ai, to ai, to kai ko to ai ba addini shi ba. A addinu qala Allahu, qala Rasulu was sahaba. Addini kan Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sahabbai sun ce, shi ake yi. Duk wanda ba haka ne ba, malamai suka ce kai, tilka waswasata shayatin, waswasi ne na shaydanu kawai, ma shaydanu aljannu, ma shaydanu malamai. Ka gani? Duk ba wani. Dan sun karan ma ka tara kuɗi, sun ka san jahili kake a addini, ba ƙauye kake, to duk shekara sai an zo an yi addu'a gidanka. An san multibillionaire kake ko, duk shekara zaka je da wani bugawa ce to Dattijo fa jibi na ranar mai addu'a, shekara ta dawo. Ba a yi. Shi suke ce ma fidda'u. Mujaddadi ya ce bid'a ne. Kuma abin da ake nufi da wannan fidda'un, radda za a yi wannan za a samu naka daga wuta, kamin haka ne yana can wuta. In ka yarda ubanka na wuta yau za a samo shi, to shikenan ka kira su ka ba su kuɗi su ciro shi wuta yau. In addu'a ba ta yi ba ko sun kamo sai ya sulbuce ya koma wutar. Kaga ya ba zan yarda ba ne. Abin da nake fata, babana ya rasu kan musulunci, to yana fatar insha Allah yana aljanna, mama ta insha Allah tana aljanna, ɗana insha Allah yana aljanna, mijina insha Allah yana aljanna. Ban fatar yana huta a zo a tsamo shi. A to mu yi ƙoƙari mu kula, wayan ga abubuwa sun yi yawa cikin mu, sun yi yawa, abin sai ka ji tsoro. Manzon Allah haka ya faɗa da kanshi, waɗanda sun ka mutu su aka abinci a kai ma, ko mu ce gidan da aka yi mutuwa can ake yin abinci a kai, ba a yin abinci daga gidan da an ka mutu a fidda. Radda Ja'far ya rasu, wan Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma mutane, ku yi abinci ku kai gidan Ja'far, ku kai ma iyalan Ja'far, saboda abin da ke shagaltar da su yau ya gito musu, ma'ana an rasu. Kuma haka ɗin ne mu abin da muka sani dori gidan da an ka rasu, to babu ma lokaci na yin abinci, damuwa ake ciki. Ko yunwa mutum bai ji, kishin ruwa ma sai an riƙe mutum an ce sha horo horo kakka faɗi. Ba haka ba ne dan Allah, mantuwa kake yi ma sai an ce ina hajiya ce gace don Allah ma mai haƙuri, don Allah kurɓar wannan ta sha horo kurɓi uku, a ce dan sha ruwan kurɓi guda ta noce. Yanzu ha subhanallahi, duka ne aka aruwa namba 10, namba 10 sha a yi ta kirshi ana ɗamara, babu Alhaji yau za a ci kaya, a yanke kaza, a zauge kaza, a yi kaza, a yi ta soke katan katan na drinks da na ruwa, zakunya, a je wajen hayan kujeri da kanofi. Kirista ya aka ce Alhaji ya mutu, musulmi kake, su ma haka suke. To ka ji kunya, ka je wajen kirista aron kanofi da kujerun roba ya ce babanmu ya rasu. To su ma mana in nasu mutu haka suke yi, me bambancin kai addini kada nasu? A'a, ka gani, wallahi kuskure ne muke ciki babba, al'amarin bakin zare ya game ya bace muna dukkan wanda da kai akai shi yasa ka ga rayuwar ta yi ba kowa zahi yanzu, tura ta kai bango, Allah ya yi ta kau da kai. Yanzu kan ka wanda ya bari, awo kada wanda ya bari ai ta yi, ka wanda ya fasa abin da kai, kowa ya ta cabawa, ana nan ana jiga jiki yayi, ka a bari, ba wanda san ina an kai ina za a sa, ba wanda sani, ka a bari ya ta yi, kowa ya ta dambala addini. Kan wanda ya ji musulunci addini ajanda shi ce, a yi ta tafiya haka nan za a gane. Kowa zai ji a jiki, ana nan ta gashi Najeriya su ranar ta bindiga. Allah ya tsare, ba shi muke fata ba, amma dai malam ba daɗi. Duk irin ƙasashen da makwabtanmu nan Afirka irin wannan ne, tura ta kai bango sai ka ji da ta fashe, an ɗau makamai kawai. Me ya matsala? Matsalar mu ce, su ɗin ma matsalar su ce, mu ma matsalar mu ce. Ba wanda ba kowa ba ruwa ne da addini. In ma an ce kaza ce ka da Allah malam kai tabbatun su, to ai tabbatun mu. Awo, a ƙyale malamai, mu ma ɗaliban su a ƙyale. Yanzu ai jiki magayi, ga kowa nan na wadin ayi addu'a a rene yayi, ba ka ce a ƙyale malamai ba kake cewa ayi addu'a? Ha? Allah madaukin sarki ya tsare mu. To mun ji wannan ba a yi. To me za mu yi in an rasu? Ba wani zama mu ɗauko kujeri da shimfiɗu mu yi zazzaune a kwana a yini. Kana da lalura ta dole, ana ruhe naka tafiyar ka kawai. Mai son yi mata aziya ya kira ka ta waya. Wani kana gida ko wani ga mun zo an ce ka ta ce eh akwai lalura ta ce min ta hidda ni, ai gashi gashi ashe wani kaza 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 kaza, ce mun gode Allah ya ba da lada. Ka je kai har ka gaban ka in kana da lalura ta dole ko akwai haƙoƙan wasu a kanka, ka je ka ba su. Kar ka tsaya zaman zunubi, kuma ga wani zunubi ka tauye wasu haƙƙinsu. Ba ka da aikin, ba wani abu, to ku yi zaman ku gida. Yi zaman ka cikin gida. In an zo an yi ma sallama, an yi sallama an ce su wane ne sun ka zo, sai ka fito. An zo ta'aziyya, sai ka zo. In ka zo ka ga su da yawa, kuma manyan ka ne, na gaban ka ne, yanne ne, ubanne, kakanni, shugabanni kaza. To yanzu sai ka shiga a ɗauko shimfiɗa sai a shimfiɗa musu. Ka zauna su zauna, su yi ta'aziyya a ƙare, su tashi ka tashi, yara su naɗa tabarma a sa cikin gida. Ba mu zama makoki mu. Yasa gali sunar jama'a ba su yi.
Ka ji abin da ake to wani jonga ce wai kai waƙa wanga a ce wai bai damu da wanda ya mutu ba nashi. To Allah in ka damu ya dawo mana, ka tada shi ya dawo. Tai tun da ka damu, tai ta da shi samar da cikin kabari ya dawo. Ko ka damu me za ka yi? Wanda duk ya ce ma kaza ce a'a Allah ji kan mallan, wannan shine abin da ake addini. Ko akwai wani abu ne aka sin wannan, a faɗa muna a gaya muna littafi ko hadisi ko ayat Qur'ani da sauƙi. To yanzu za ka ji bakin zare ya bace ma mai ma magana. Haka ake yi. Kuɗin ga kunan family kaza, ga yanne ga kanne ga komi ba komi. In kuna da damuwar babu dole ku yi ta yin wani abu, sai ku yi zaman ku cikin gida, ku yi zaman ku a falo, ku yi zaman ku a barayawa ne. Shikenan. Kuna nan da ku da matanku da sauran kaza cikin gida, wani su wani sun zo an sallama shikenan, wani mutum guda ne wari na ne, ko kuma ƙasa yake gare, in na zo sai mu gaisa. Kai ɗaya ne, ya kai ɗaya ne, daman na girme ka, ni shugaban ka nake a wurin aiki, ta'aziyya ka zo min ban kama wurin zama. Kai kaɗai ne, kawai kai min ta'aziyya, na gode, Allah ya ba da lada, in taka ma in dawo in shige gida. In ku 10 ne, ni shugaba ne na a kasuwanci, duk yara na kuke. Shugaban ku nake a siyasa, shugaban ku nake a noma, a kiyo. Da kun zo duk yara na kuke, assalamu alaikum wa alaikum assalam, Alhaji ashe kaza, eh to Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, Allah ya karɓa ya ba da lada. Sai in taka muku, kuna wace in shiga gida. Babu wata shimfiɗa da muke muna jiran kowa. Haka ake yi malam. Haka ake yi. Kuma da kun yi wa'annan kwanaki, in kwana guda, in kwana biyu, in ma uku, in ma huɗu, in ma kaza, gwargwadon yadda kun ga jama'a na zuwa muku ta'aziyya. Ba cewa akai a keɓance kwanaki uku ba. Yadda abin ya zo a Bukhari, cewa akai in so a samu in ai mutum rasuwa, to ka yi mai ta'aziyya cikin kwanaki uku nan na farko. Ba cewa aka yi kwanaki uku ba, a'a, mutumin jama'a kake, kai har sati guda jama'a ba su yanke ba, kuma babu dole ka je kaza, ka yi zaman ka gida. Kana falo, kana kallon wa'azi a Sunna TV, shi dai mamaci ya tafi, gara ka diba ka rage wani abu, ka gane wani abu kamin kama mutuwar ta shaƙe ka. Kunna Sunna TV ka kana kallo, kana karuwa. In ko sati guda za ka yi, wanda duk ya zo a yi kaza, sun zo daga wuri kaza, a wayan ga daga gari kaza sun ka zo, wayan ga daga ƙauye kaza. To sai a musu shimfiɗa su zauna su huta. Wanda ma ka je yana son ya ɗanyi kwana a kawo mai hilo, ba komi. Su yi abin da suke tafiya. Ba dai za mu ba ku abinci ba, za mu ba ku abin da za ku sha, za mu ba ku ruwa ku sha, amma dai abinci ba mu hidda kula abinci. Daman kun san an yi rasuwa ne, mu musulmai kuke, kun san yadda ake, daga can da za ku zo a garin ku ko ƙauyen ko jihar ku ko ƙasar ku da kular ku ta abinci ko da kuɗin abincin ku, kuna sauka kun je restaurant ko hotel kun ci abinci kun yi wurin mu. Daga nan kun jina kun tashi za ku je hotel ko restaurant. Mu uzuri gare mu, banda lokacin zuwa cefanen nama da kayan miya, baba na rasu, banda wannan lokaci. Kar ka jira, iyali na ba su da lokacin dafuwa, damuwa gare su. To ina malam haka yake yi, wanda dai faɗa ma aka sin wannan wallahi ƙarya yake yi. Kuma ka ce mai ya gaya ma ina ne ake yin wannan. Ka ji yadda abubuwa suke. Kaga ko mu ayan bidiya sun halla mu gaba ta canye mana lokaci. Saboda in kace dai ba ka to ya faɗi yadda ake mana, ka ji yadda ake alashi kamala. Kuma ka ji hadisi ne manzon Allah faɗa da Ja'far ya rasu, ya ce a yi ma iyalan Ja'far abinci, abin da ke shagaltar da su ya zo musu. Kuma ka ji inda addu'ar ta'aziyya take, Hisnul Muslim littafin addu'a ne ƙarami, ba sai ka je da nisa ba. Ba a karanta Qur'ani, ka ji abin da ake yi. A kabari ba a karanta Qur'ani, awo ya ake yi, ka ji abin da ake yi. Haka manzon Allah faɗa, shi ma hadisi ne. Ku roƙa ma ɗan uwanku tabbatuwa da ba da amsa, ka kawo naka inda annabi ya ce ayi wannan da kake, ka kawo. Na ka kawo naka. Sannan bayan na annabin mujaddadi shi Usman dan Fodiyo ya faɗi. Kitabu Bayanul Bid'i Shaytaniyya, Nurul Albab, Ihya'us Sunna duk ya faɗi. Wayan ga na kusa kusa ne wanda ana mu'amala da su, yana da littafai sun fi 100. Ka gani abinda ake yi kenan. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wa minha, yana daga cikin bidi'o'i a fagen ibadodi da kuma neman kusantar Allah madaukakin sarki, iqamatul abin nan na ƙasa na menene abin nan, iqamatul ma'atim alal amwat wasin'atul at'ima wasti'jaril abin nan muqri'i. Mala ya ce iqamatul abin nan ma'atim, wato tsayar da zaman makoki.
Alal amwat, akan matacce, kaji ma ko? Akan matattu, kaji. Tsayar da zaman makoki akan matacce, kana iya cewa zaman makoki akan waɗanda sun ka mutu. Wasina'atul at'ima, da yin nau'ukan abintayya, abinci ayi nau'i nau'i. Wasti ijaril muqri'in, da yin jinga da makaranta. Ce a soke Qur'ani, nawa za a soke ma babanmu Qur'ani, nawa za a soke ma mamanmu Qur'ani, nawa za a soke ma mijinmu Qur'ani, nawa za a soke ma ɗana Qur'ani. A yi jinga da makaranta, mahaddatan Qur'ani, ko aka san haka, a ce su so nawa za su soke Qur'ani wa baba da ya rasu. Sauka nawa ce to sauka guda ka, sauka nawa uku, sauka nawa shidda, sauka nawa dozin ɗaya, nawa ce to dubu kaza ne. Haba, ku dai raga muna cikin abin da aka ce ku kawo kaza. Bid'a ba a yi. Ka gani? Yaz'umuna anna dhalika min babil aza'i, suna riya cewa wai yin haka ne yana cikin babin ta'aziyya. Aw anna dhalika yanfa'ul mayyit, ko kuma wai wanga karatun da ake yi da yin kaza da yin kaza wai yana amfanin mamaci. Malam ya ce wa kullu zalika bid'un la asla laha, duk waɗanga abubuwa da kaji bid'o'i ne, ba su da asali a addini. Abin nan, wa asarun wa aghlalun ma anzalallahu biha min sultan. Malam ya ce wa asarun kuma kunci ne. Jam'i a Hausa kunci na da jam'i? Eh? Kunci yana da jam'i ga Hausa? To wannan jam'i ne a Larabci. Wa asarun da sadun ba da sa'un ba. Wa asarun kunci ne. Wa aghlalun hukumma ne. Wa'anda su wa'anda an kai ma mutuwan sun ka sama kansu. Su ma wa'anda za su je su yi wannan inda an ka mutu, kunci ne da hukumma sun ka sama kansu. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wata hujja, wani dalili ga yin wa'annan abubuwan. Kajiya, Allah bai saukar ba. In ko akwai wanda ya san Allah ya saukar, shikenan, ba boyon ilimi. Sai ce, a gashi. Tunda karatun ku bai kai ba, gashi ga inda Allah ya ce, ga inda manzo ne ya ce, ko ga inda sahabbai, ko kuma ga wani littafi cikin littafai na mazhaban Malikiya, ga fasalin, ga babin, ga inda an kace kaza. Shikenan an kare. Babu, eh, babu. To kai yadda shari'a ta ce ai. Malam ya ce wa minha, yana daga cikin bid'o'i a fagen ibadu da kuma neman kusantar Allah Maɗaukakin sarki, shine ma yuf'alu fi shahari Rajabin. Nan ne ko da na an tsallake ko? Eh? Yawa, al-ihtifalu bil munasabatil diniyya, bukukuwa waɗanda suke da alaƙa da addini, ko kuma bukukuwan da ake jinginawa da addini. Al-ihtifal bil munasabatid diniyya, bukukuwa waɗanda sun ka danganci addini, kan munasabatul Isra'i wal Mi'raj, kamar abin da ya danganci Isra'i da Mi'raj. Sai a ce ai daren Isra'i da Mi'raji ne, don haka za a taru a yi sallar kaza, a yi addu'a kaza, a yi bukin kaza. Wa munasabatul abin nan hijira annabawiyya, da kuma abin da ya danganci hijira ta annabi, wato kwanan wata na musulunci, shekaru da kwanan wata na musulunci, a ce ai yau sabuwar shekara ta musulunci, don haka za a yi buki, za a tuna mutane barka da shiga sabuwar shekara, happy kaza kaza kaza, menene menene menene, buki gashi ana buki don me yanzu an shiga sabuwar shekara ta hijira. Malam ya ce to wa hadha al-ihtifal bi tilka al-munasabati la asla lahu fi shar'i. Yace to wa'annan bukukuwa wa'anda sun ka danganci wa'anga abubuwan, to la asla lahu fi shar'i, ba su da asali a shari'ar musulunci. Kaga abin da ya shafi gefen addini, duk wani abin da kaga ana jingina addini da sunan buki, in dai ba karamar sallah ba da babbar sallah, yake ji an ce bukin karamar sallah ko babbar sallah, wanda an ce eh mu yi ado, mu yi kwalliya, mu ci, mu sha kwana uku ma bayan ranar sallah, a ziyarci juna, yan uwa da sauransu. To shi addini banda nan, a wani abu na buki sai dai ya zama al'ada.
In kun yi shi lafiya lau, ba ku sa musul abin nan haramun ba, sai a ce eh, to bikin ku yanzu na al'ada ne, musulunci bai ce kuma ba haramun don mu fara mu kila biki lokacin aure, biki lokacin suna. To in ba a aikatar da wani abu da yake haram ba wurin bikin aure, sai a ce eh, babu laifi, al'ada ce da musulunci bai hana ba. Amma duk wani abu da ake jingina ga addini, ce wai yau ranar hijabi ta duniya, don haka mata taro suke, yan form 1, yan na form yan kaza, bidiya. Malam, malama, kin ji, kije ki karatu, yana yawo buya buya cikin hijabi, kuma baki san abin da kike yi ba, kina kifar da mutane cikin bid'a, shekaru kina shayar da su. Ba haka ake yi ba. Ai ana jin bikin addini ne, bikin waiwai ranar hijabi ta duniya, ranar iyaye mata ta duniya, ranar wai yara ƙanana na duniya, ranar kaza kaza kaza, bikin kaza kaza kaza. A musulunci babu wani. A'a, ranar hijabi, akwai wata rana ce ta hijabi ka a musulunci wadda an kaware sai shekara shekara mata ke sa hijabai su taru su yi ta hoto, su yi ta ci suna sha da sauransu. Mu a musulunci kullum ranar hijabi ce, kullum ranar hijabi ce, babu ranar da ba ta hijabi ba ga ɗaya mata. In dai fita za ki yi waje, kin kai shekara 15, wajibi ne ki sa hijabi. Wallahi duk abin da kika sa na ado da gayu, biki sa hijabi kika rufe ba, wallahi har ki je ki dawo cikin la'anta Allah kike. Za a shigo gidanki wanda ba muharraminki ba, ko da mijinki zai shigo, ko da babanki zai shigo, ki rufe jikinki. Ko da ɗanki zai shigo, rufe jikinki. Ya an shigo ku gaisa, ku yi komai, su wucewarsu. In sun wuce ki cire. Shi ake yi. Za ki fita waje ki rufe jiki kullun. Wani zai shigo gida wanda ba muharraminki ba ne, ba mijinki ba ne, ma'ana tsakaninki da shi aure halat ne, ba haramun ba ne, to sai kin rufe jikinki. Babu. Sannan akwai wata rana ce ta mata, sai shekara ce ranar mata, sauran shekaru a ɗan nama mata kuda. Mu a musulunci kullum mata rana su ce. Ka kula da ɗiyanka mata, ka kula da matanka, ka kula da iyayenka mata. Kullum haka ake yi. Ba sai shekara ta daba ce ga ranar mata ta duniya. A yana cikin wasiya ta manzon Allah a ƙarshen rayuwar shi, wayan ga abubuwa biyu, sallah da kulawa da mata, a kula da su. Haka annabi ya ta maimaita su har ya kai lokacin da bai iya yana magana ba a ji abin da aka faɗi, baki ne kawai ke motsi. Haka yake ta faɗa, istausu bin nisa'i khaira. To duk irin waɗannan bukukuwan babu, ba mu da su a musulunci. Nan mun karanta da ku, mujaddadi ya ga mana irin na Nurul Albab, cikin Nurul Albab littafin shi ya ga mana irin wannan ranaku, a je a yi ta kaza, a yi menene, a yi menene, har wannan kuna tayar da aka yi da komai, duk sai da mujaddadi ya kawo a Nurul Albab. Eh, mu ba mu da wannan. Allah ya tsare mu. To bayan shi sai malam ya ce a ina wurin, wa min zalik, ko yana daga cikin bidi'o'i a fagen ibadodi da kuma neman kusancin Allah Maɗaukakin sarki, ma yuf'alu fi shahari rajabin, abin da ake yi a watan Rajab, abin da ake a watan Rajab. Sai malam ya ce kal umuratin Rajab, abin nan rajabiyya, kamar umura ta watan Rajab. A keɓance watan Rajab, mutum shi bai umura sai watan Rajab, wannan bid'a ne. Wa ma yuf'alu fihi min al-ibadati abin nan khassati bihi, da abin da ake aikatawa cikin watan Rajab na wasu ibadodi da suke keɓantattu a wannan watan, ko wanda aka keɓance a wannan watan. An tsallake? To, ina ne? Al-ihtifalu bil munasabati diniyya, kan munasabati kaza kaza, sai me? Wa hadha al-ihtifalu, shi mun tsallake ko? To, wa hadha al-ihtifalu bi tilka al-munasabati la asla lahu fi shar'i. Mun karanta shi ai. Eh, wa'annan bukukuwa din, bi tilka al-munasabat, da wa'annan munasabobin, to la asla lahu fi shar'i, ba su da asali a shari'a. Wani bukukuwa wanda ake jinginawa addini, aje ai addini, ka cire ɗai bukin ƙaramar sallah da babba. Duk wani wanda zaka jingina a addini, addini bai san da shi. Sai na al'adu namu wanda babu ba a sabon Allah nan, to shari'a ta ƙyale ku, ba a haramta ba, kuma ba a ce ku yi ba.
Za ka aurar da wancan, shikenan, ƴan uwanka da makwabta da abokan arziki sai a taru, matan su taru su yi biki. Da sharadi babu kiɗi, bale rawa, bale kaza, kawai ga sunan ƴan uwa ne da abokai da makwabta da sauransu, an haɗu da juna ana ta murna, yau za a kai wancan ɗakinta. Da an kira DJ, bikin aure ya haramta. Ka faɗa ma kowa. Eh? Yan kada ƙwarya? Eh, an kira mai kiɗin ƙwarya an ka biya ta, shi ma haramun ne. Ya ce an kada ƙwarya fa, sai kiɗin ƙwarya wanda aka sani a shari'a, wanda 'yan matan amarya za su yi. Su ba sana'a sun kamar da kiɗin ba. 'Yan matan amarya za su kaɗa don a ji gida kaza akwai amarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta wannan. Ya masa a yi. Matan amarya, 'yan matan amarya, ko iyayenta mata, ita amaryar, ko kakanninta mata, ko ƙannenta mata, ko ɗiyanta mata in zaura ce yanzu za ta sake aure bayan babansu ya rasu, ko bayan an rabu. To yanzu mata za su yi kiɗin ƙwarya, da sharaɗi mai kiɗi ba ɗauko ta an kai ba, kuma da sharaɗi ba su rawa. Sannan kada a yi waƙoƙi na batsa da sauransu da sauransu. Ana kiɗi ne in za a yi waƙa ya zamo babu batsa ciki, babu ƙarya, babu kaza, kuma kada wadda ta yi rawa, bale a samu mai kari. Abinda an makasudin wannan a ji cewa za a aurar da wanci, haka manzon Allah ya ce. Abinda bambanci tsakanin haɗuwar mace da namiji na halat da haɗuwar mace da namiji na haramun, annabi ya ce shine as-sautu, wannan kiɗin ƙwarya. Ka taɓa ganin zai ɗaukan mace zane da ta hotel ya so kowa ya sani? Oh, wata ma number ɗaki zai bata ta cin mai. Wata kuma a hanya za su haɗu can ɗan kabo kabo ya aje ta, ya buɗe mota ta ya rifta ya gudu, bai da gaskiya mana. To amma abin da hala kiɗi ake duk unguwa a jaya aka yi a ce wance za a kai ma wani, halat ne. Manzon Allah ya ce a yi, amma ba wanga da kuke ba, ka sai mata haka suke da an kawo a ce ai an ce ana kiɗin ƙwarya, ba wanda kuke ɗauko su iya kana ba, wannan haramun ne. Da ake ɗauko ire-iren su da su da sauransu da su DJ da wance wance, wannan duk haramun ne. Musulunci bai san wannan. A yi ta ɗauka ana ta rawa ana kalmomin batsa da gamtsi, maza da mata an haɗe. Mazan da ‘yan kodin da ɓarayi da ‘yan daga da mazinata duk suna cikin wannan, haramun ne a musulunci, ba a yi. To haka ne, Allah maɗaukin sarki ya tsare. To mai aka yi buki ɗaya mutane suka haɗu, ‘yan uwa da makwabta da abokan arziki, aka taya murna, an kai abin da aka yanka wace ba komai. Amarya ce, to ‘yan mata mara suna kiɗa, ko maman wance ce ta zo ta ce a bata ƙwarya, ko a bata tire, ko a bata galam, ko a bata jarka, ta kiɗa, ta kiɗa, ta kiɗa, wata na waƙa, ba rawa, babu batsa, babu ƙarya a waƙar, ba komi yayi. Ana yi. To shine fa iyayen mu mata sun ka kasa me ganewa da na haramun, don me ba su yi karatu ba, ba su yi, ba su sauraron wa'azi, ba su tambaya. Ka ji mace da aurenta da yare da jikoki tana karatu jami'a ta yi. Za ta yi karatu ta ƙara samun takarda don kunu ya ƙara yado, tana shan lita guda, tana so su ta rinka shan lita 3. Dori malmala biyu take ci na tuwo, tana so ya kai malmala 3. Don haka duk bala'in da za a yi sai mijinta ya kamar shi ta ƙara karatu. Kuma haɗa ta da mai jijjiga mata yaro. Tana cikin lecture hall ga yarinya ko mai jijjiga yaro da fida da komai ana dangwara ma yaro. Nan kan za a yi, amma makaranta karantar da mata a unguwarsu ba ta zuwa. Da an ci sa da ce, oh Alhaji, to wanga yara in bawa kin ka basu kin ka ta jami'a, ba ki zuwa makaranta Allah, Allah ba ki zuwa jami'a, sai dai digiri ya bansu. Ah, to ina mu karan kanmu mun zama wasu iri, ba ki karatu, ba ki sallah cikin lokaci, kuma in sai miki mota ki je jami'a ki karatu, hauka ne halal. Ah, a ƙarya ce. Duk shine matsalar. Mu ma ubanni haka muke da 'yan mata sun tashi daga nursery, primary, secondary sai high institution. Yaya karatun addini ba abin da ya dame mu. Kawai dai ta kawo digiri. Kawai mala in ta kawo digiri kai ne. Za a sa gishiri ne a ci digirin kawai. Ka ci da uwar yarinya tun babu yarinya sai yanzu da yarinya ta zo, ni za ka yi da digirin ta to? Gami da shi. Tun babu ke na ci da mamarki, nassa ta tawaye ta yi wayo na ilmantar da ita. Me nake jira da kuɗinki? Kin an kaife kina jaririya na yi miki komi. Yanzu me za a yi? Kin ƙara secondary, wajibinki a boko kin sani, kin iya karatu da rubutu kamin dai wanda kike so. Babu zan kawo ni wanda ya zai miki aure. Oh.
Shi ne kawai malam. Shi can yana son ta yi karatu, daɗi baba kaji kaji kaza, ce ba matsala. Daman ta shiga hannunka ne, abin da shari'a ta ce in yi na kare komai ta yi gidanka ba daidai ba can akan shi ya da zai in ya ci kai kai makura ya su guguye ta. Ok, ya tsare ce kai musu. Ka gani? To abin duk ya lalace muna. Ana zuwa boko na institution da lalura malam. Yarinya ba ta da miji. Tana da ƙoƙari, ina da kuɗi gida da zan sponsoring nata. Kuma tana da tarbiyya islamiyya. Ba wai student ba, ko lecturer bai tara ta zina. Da ganinta da niqabi da socks da hijabi ƙasa kamar mala'ika, ko lecturer bai taya ta zina. Balle classmate, coursemate nata. To sadan ba miji, kuma ba ta da wata shawa, tana iya kaza. Muna da kishin ruwan malamai mata a primaries namu, a secondaries namu, muna da kishin ruwan unguwar zoma a kaza kaza. To yanzu tun da bata samu mijin ba, duk masu zuwa kuma ban ga sun dace ba. Ina da hali da ni zan kai ta, ba ta hawan lift, sai in kai ki ki karatu. Ta san Allah, daman ta yi karatu, kullun da hijabinki da niqab, bayan ta sa niqabi ma da glass. Awo, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Shikenan, kina nan in shekara ɗaya, shekara biyu miji kika kawo ko na kawo, aure za a yi, za a je makaranta a faɗa, to a ɗan ba mu 2 weeks za a yi mata aure, za ta tare. Don ya yi aure an ƙare, can miji shikenan ya ci gaba da kai ta makaranta ta ƙare. Bai da hali, ina da hali zan bashi account number ɗinta, zan sa a kai ta ta ƙare. Ta ƙare mai digiri da Allah ba shi ya aje can cikin akwati ko a kawo min ya aje. Ki zauna nan, wa qarna fi buyutikunna. To ba a yi, kaga ba yanda za a iyaye mata su san wannan. Da ka ce musu ba a kiɗan ƙaura, wayyo, ce aka ka ɗan yaron nan ya kama ko ina wallahi. Mamaki abin kisa abin da ake yi ba. Zai sa yanzu a hana mu a kira DJ, ah, shi muka so. A hana ku wannan shiriri ta uwar amarya rawa, uwar ango rawa. A'a, wani irin rashin kunya ne wannan. Ba a yin haka ne. Wani abin da muke, wallahi ko kiristoci ga auren su ba su yin haka ne. Ko kiristoci wallahi ba su yin wani abu da abin da matan mu, iyayen mu musulmai suke yi. Kuma ƴan kodin na cikin su, ana yi musu kari suna cinta, suna ɗauka da bidiyo ana sa a Facebook. Sannan in miji ya ga an sa mata ta ya ce zai kai yaro ƙara. Malam, kai ka ba da dama yaro na shiga ɗakin mata kai ɗauke toto a rene ka daci la'ana, kuma komi ba a yi. Kai ka ba shi dama ya ɗau matarka, don kai ka ba ta dama ta fita tsirara ta yi abin da take yi, a ɗauke ta a sa a Facebook. Ba za ka kai ƙara. Wayannan abubuwa, malam, wallahi su ne sun ishe Najeriya a arewaci. Wallahi mu shiga matsalar da muke ciki yanzu. Abin da ɗaya aka yi wurin bikin aure, wallahi ya isa a samu matsala. To kaji wannan. To bayan sai malam ya ce, da kuma ma yuf'alu fi shahri rajabin, da abin da ake aikatawa a watan Rajab. Kal umratir rajabiyya, kamar umra ta watan Rajab, wa ma yuf'alu fihi min al ibadat al khas, abin nan khassati bi, da abubuwan da ake aikatawa na ibadodi da suka keɓanta da watan Rajab ɗin. Ka tatawwu'i bis salati was siyami fihi khassa, kamar yin salloli na nafilfili, abin nan na sallolin nafila da azumi na nafila keɓance na musamman a watan Rajab. Kawai ga azumi na mai watan Rajab, ga sallar nafila ta mai watan Rajab. Malam ya ce fa innahu la mizata lahu ala ghairihi min ash-shuhur. Yace to yadda al'amarin yake, ba wani bambanci ga watan Rajab din akan sauran watannin da ba na Rajab din ba, akan sauran watanni wanda ba na Rajab ba. La fi siyami wala salati wa dhabhi lin nusuki fihi. Ba wani bambanci ga yin sallah ta nafila, ga azumi na nafila, ko sallah ta nafila, ko yanke-yanke don ibada. Wa zabahi lin nusuki, da yanka don ibada, ma'ana don bauta ma Allah, fihi a cikin watan Rajab, wala gairi dhalik, haka ma ba a yin wannan a cikin sauran watanni. Yadda kowane wata yake haka nan za a zo. Da an zo yanke yanke, to yanzu aikin hajji ne, za ka yi hadaya ko za ka yi fidiya, ko layya ce za ka yi layya in kana da ko an haifan ma za ka yanke dabba suna. Banda shi babu wani wata za a ce yanzu gashi ya zo za a yi ta yanke yanke ana kaza ana kaza, babu. Har layya yan yare da ake layya share kaza kaza, duk babu wannan, duk bidiyoyi ne addini malam, ma'ana cika ciki duk ba wannan. Ka subhanallah, Allah ya tsare mu. Wa min zalika, yana daga cikin
Ibadodi, bid'o'i a fagen ibadodi da kuma neman kusanci da Allah shine al-azkaru sufiyyati bi anwa'iha, zikirra na sufaye da nau'ukansu daban-daban. Kulluha bid'atun muhdathat,
dukkaninsu bid'o'i ne fararri a addini, bid'o'i ne da aka kirkiro a addini. Sumi dukkanin zikirra da ka sani na sufaye bid'a ne. Zikiri kan a samai a Qur'ani ko a samu a ingantattun hadisan Annabi. A Qur'ani ga addu'a ta zo, akwai Allahumma, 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 Allahumma sun hido zin. Akwai Rabbana, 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 ga suna kana gani ana mai littafi a rubuta 40 yawa. To ɗauke su kai ta yi. Ga zikiri nan na shiga gida, na fita gida, na sa tufafi, na cirewa, na shiga yoce, na fita, na yin alwala, kare alwala, na ganin sabon wata, na ganin wani in bai da lafiya, na hawa abin hawa, na sauka, na kwanciyar aure, na mine, na in amarya ta tare daren farko ga addu'a da duk. To wayan ga su ne zikirin da shari'a ta sani. Ga wanda ake da safe, ga na yamma, ga wanda ake ma marar lafiya, in ciwo kaza ne a yi mai addu'a kaza, in kaza ne a yi kaza, to su ne shari'a ta sani. Amma zikirra na sufaye dukka da nau'ukansu, ana kaza so 313, ana kaza so 1000 da kaza, ana kaza so 110 kaza, bid'a malam, kaka wahal da kanka. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Kamar ka ce ma malam yawa to missa ya ce li'annaha mukhalafatun li azkari abinnan li azkaril mashru abinnan mashru'a, domin su zikirorin sufaye sun saba ma zikirran da an ka shar'anta fi siyagiha da sigoginsu, wa hay'atiha da hay'asu, wa auqatiha da kuma lokutansu. Kaji abin da sa zikirra na sufaye sun saba ma zikirra da akwai a addini. Ta wace hanya? Hanyoyin na uku: sigogi, hai'o'insu da lokutan. Wa min zalik, yana daga cikin ibadodi, bid'o'i a fagen ibadodi da kuma kusantar Allah Maɗaukakin sarki, takhsisu lailatin nisfi min sha'abana bi qiyamin, keɓance daren rabin watan sha'aban da tsayuwar dare, qiyamul layli. A ce sha'aban yau sati biyu ko yau 15 ga wata, kaga ya raba biyu ko? A ce to yau 15 ga watan sha'aban akwai qiyamul layli, akwai sallar dare ta rabin watan sha'abana. Bid'a, ba a yin hakan. Wa yawmin nisfi min sha'abana bi siyamin, da keɓance ranar yinin abin nan, yinin rabin watan sha'aban. A ce ta gobe 15 ga watan sha'aban, don haka yau za a yi sahuru, gobe za a tashi da azumi, don gobe 15 ga watan sha'aban, kaga wata raba biyu, ba a yi wannan azumi, bid'a ne. Fa innahu lam yathbut an annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika shay'un khassun bih, ya ce domin ba wani abu da ya tabbata daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fi zalika, a cikin wani abin nan keɓantacce, fi zalika, a cikin wannan wata ɗin, babu. Mutane ne kawai ke abinsu. Ko yaushe ka samu dama ka tashi ka yi nafila da daddare. Kullum ka samu dama tashi ka yi nafila da daddare. Azumi kana da dama, ko dai ka yi yau gobe ka ci, ka yi yau gobe ka ci, ka yi yau gobe ka ci. Azumin Annabi Dawuda kenan, ba azumin da ya fi shi, kuma shine mafi soyuwa azumin nafila wurin Allah madaukakin sarki daga bakin manzon Allah. Ko kuma ka rinka yi Alhamis Attanin, ko kuma kowane wata ka yi azumin kwana 3. In ka samu dama ka yi 13, 14, 15. In baka samu dama ba, kowane wata dai ka yi guda uku. Ko kuma duk sanda ka samu dama haka ɗaya ka yi ma Allah azumi don neman lada a wurin shi. Amma a ce watan Rajab, watan Sha'aban an kai rabi, don haka yau azumi, babu. Allah ya tsare mu. Na'am, wa min zaliko albina'u alal qubur, yana daga cikin bid'o'i a fagen ibadodi da neman kusantar Allah shine albina'u alal qubur, gini akan kaburruka. An rasu, wane ya rasu, sai a zo a yi gini kan kabarin wane. A gina ɗaki ko a gina gida ko a gina shago ko a gina makaranta, balle da gina masallaci, a ce a zo a bauta ma Allah ciki.
Wannan bid'a ne, addini ba a yaka nan, ba a gini akan kabari. Ba a yi. Ba a yi a yi gini kan kabari, ko a je ga kabari wane ya mutu yana ciki, a zo kuma a gine a zagaye shi, a yi mai soro, a yi mai shiga, a yi mai hubbari, ba a yi. Kaka ce a'a, hadda ta Shehu, hadda tashi, ya faɗa cikin littafi ne, ya ce ba a yi, bid'a ce, haramun. Mutane ne kawai da suka biyo baya sun kai wannan. Wallahi da Usmanu zai taso yau sai ya rushe hubbarin, wallahi sai ya rushe shige wannan. Ba a yi. Ganin shi ma Abdullahi Gwandu ya faɗa, ya ce ba a yi. Ya ce wajibi ne ga mutane masu mulki, in aka yi gina wata shigewa kan kabari, wajibin masu mulki ne su yi tsaye a rushe shi. To amma ina? Haushe ya ce gadon gida ya lali garago. Abin ya zan yadda zama. Ya ce wacce khadiha masajid, da riƙon kabururuka masallatai, ma'ana da yin sallah akan kabari, ko gina masallaci akan kabari, ko a ɗauko wanda ya mutu a zo haraban masallaci a yi mai kabari, ko cikin masallaci a yi mai kabari. Duka shine ma'anar riƙon kabururuka masallatai. Dama inda ake sallah shi ake kira masallaci. Wane ya rasu, sai a zo a ce a yi gina nan, an samu masallaci, ai Shehu wane ne, ai waliyi ne, ai muqaddami ne, ai arifi ne, ai kutubi ne, ai gausi ne, ai watadu ne, ba ai. Ko an gina masallaci tsaf, malam wane ya mutu, a ce a sa shi nan haraba, a ce can gaba a gine, a tone a sa shi, ba a yi. Ba a yin haka ne. Ya ce wa ziyaratiha li ajali tabarruki biha, da kuma ziyartar kabururuka domin mi neman albarka waɗanda a cikin kabururuka. Bid'atun muharrama. In an nemi albarka wurin Allah a kabarin, ayin haramu. In kai tsaye mai wanda a cikin kabarin an ka ce yayi albarka, yayi arziki, ya ba da aikin yi, an yi shirka, kafirci babba ya zo. Wa tawassuli bil mauta, da kuma kamun kafa da matacci. Ya Allah, don Shehu da Bello da Abdulkadir Jelani ka yi muna kaza, ba a yi. Tawassuli ne haramtacce. Ba cewa Allah don annabawa ɗari kaza da goma sha kaza da manzanni kaza da kaza, don khulafa'ur rashiduna, don tabi'ai, don waliyai, don jubana, don kai muna kaza, ba a yi malam. Wannan tawassuli haramun, bid'a ne. Wani tawassuli a halattacce? Aikinka na ibada da kai ana yi. Kana da buƙata wurin Allah, ya azumi, kamin ka shawara ko lokacin shawara kai roƙo, ya Allah, saboda wannan azumi da nema, ina roƙonka da wannan ibada da na yi, ka warkar da mamata, ka saukar da mai ɗaki na lafiya, ka yi kaza, ka bani nasara a jarabawa. Yayi. Ka karanta Qur'ani hizo ɗaya ko biyu ko sura ɗaya ko shafi guda ko aya kaza, ya Allah, don wannan karatu da na yi, kai min kaza. Kakka tara fa a soke ma. Bidi'a haramun, ba a biyan buƙata, kuma zunubi za a rubuta. Makwabta suna da buƙata, kana da hali, ƴan uwanka da makwabta, ka je ka kashe miliyan kaza ga abinci, irin Alhaji Garba ko da ire-iren shi. Ci to ga shinkafa nan mun kawo ta 2,000, a sai zama kowa 1,000, ta 4,000 plus tiya a ba kowa 2,000. Ci to ya Allah, saboda wannan abin da ne na sauƙaƙa ma talakawa, ya Allah, ka yi min kaza. Ana yi. Kaga aiki ne na me? Na ƙwarai. To sai ka yi tawassuli, ka yi kamun kafa da shi, sai ka roƙi Allah. Haka ake yi, ko da sunaye ne mafiya kyawu, ko da sifofi na ya Allah, ya Rahim, ya Rahman, ya kaza, sai kayi kayi, sai ka ce Allah ka yi maka. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, ya man la ilaha illa ant, sai kai kaza. Amma ba a zuwa a ce ma Allah don wane da wane da wane da wane, ba a yi. Ba a tawassuli bil mauta, da matattu, ba a kamun kafa. Wannan bid'a ne, haramun. In kan roƙe su kai tsaye biyan buƙata, duk da abin da ɗan adam ke iyawa, kayan shirka, don yanzu sun mutu, su ma ba su iya wannan. Wa gairi zalika min al aghrad shirkiyya. Kaji abin da malai ce ya ce to da dai wani wa'annan abubuwa na manufofi na shirka. Aghrad jam'i ne na algardu guda, manufa, aghrad na manufofi na shirka. Wa ziyaratin nisa'i laha, Da kuma yawan ziyartar kaburruka, makabarta da mata ke yi, shi ma ba a yi, biɗa ne a musulunci. Ba a son mata suna yawan ziyartar makabarta ko kaburruka. Su yi, amma ba da yawa bai da maza ke yi. Shi namiji in duk sati ya ce duk sati Alhamis ko duk Juma'a ko duk kaza zai je makabarta ya yi sallama, ya musu addu'a, ya je wajen kabarin baba ne ya yi addu'a, je ko na mamashi ko na wane ya yi, ba komi. Amma mata ba a son su su yi ta yi kullum ko duk sati ko kaza. A'a, can ba a rasa ba ake son a yi. Farkon musulun, farko kuma manzon Allah hana musu ya gaba ɗai ba a yi. Daga baya ya ce to dauri na kasance ina hana ku ziyartar kaburruka ko? Suka ce eh. Ya ce to yanzu ku ziyarce ta, tana tuna muku lahira. Ya ce da wannan da ziyara da abin nan ziyarar kaburruka da mata ke wannan kan sai ka ce da yawan ziyara da ake yi, sai ka kamar da hadisin yake. Ya ce ma'a annar rasula sallallahu alaihi wasallama la'ana zuwaratil qubur. Ya ce tare da cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mata masu yawan ziyartar kaburruka. Kaji yawan ziyarta an kana su ba su ziyarta ba lokaci bayan lokaci, can ba a rasa ba. Wal muttakhidhina alaihal masajida, kaji ko da masu gina masallaci akan kaburruka. Wasuruj, da masu sanya fitallu cikin me, cikin makabarta. Duka waɗannan manzon Allah ya la'ance su, ya ɗebe musu albarka. Mata masu yawan ziyartar kabarurruka, kaji ɗaya. Na biyu, masu gina masallatai akan kabari, ko a ɗauki gawa wani ya rasu a ce cikin kabari a yi mai abin da masallaci a yi mai kabari, ko a rinka sallah kan kabarin wani, manzo Allah la'anci wa'annan. Na uku, sanya hitullu cikin makabarta, manzo Allah la'anci masu yin haka. Ba a sa security light a makabarta, ba a yi, kuskure. Duka kaure da kai ne mutane ba abin da dame su kwatta shi ɗaya rai ne abin da ya riya mai sai ya shige gaba yana ganin aikin Allah ya akwai lada. Sai ya yi shekaru yana da ya ji an ce ba ya ce su da ɗaya haka suke. Kai haka nan mana ka ki karatu, baka karatu, baka saurare, baka tambaya. Kai da matsala. Ai ban da addini duk harkar duniya sai ka yi tambaya. Daidai da mota kake sai bincike kake yi. Mashin ma wani lokaci kila ma da bakanike kake zuwa kasuwa. In sakan ne sai ya ce ma eh a sai wannan. In gini za ka yi sai ka bi engineers, sai ka bi architectures, an yi ma zane, ka bi abin nan injiniyoyi, an yi ma calculating blocks kaza za su yi wannan kaza kaza, sannan kaza. Addini kuma ba abin da dame ka. Da ka tashi yi za ka yi, sai ka gama a ce bidiya, ka ce haka suke, awo haka nan ake. Illa ce. Ko mota za ka sai ba kai haka, ko mene ne sai ka bincika, shinkafa ma sai ka murza, wagga ita yan nawa ce sai ka bincika. Addini ha ba inda ya sha maka, sai ka yi ka ƙare sannan ka zo ka ce Allah shi kan malam ya hukuncin kaza, za a faɗa ma akasin naka. Saboda ka riga malam masallaci, ka riga liman masallaci, ka shiga gaban Allah da manzon shi. Kuma Allah ya hana, allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kaga ba a yin haka ne. To shi ke kawo mana matsaloli. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Me ake yi makabarta? If ake barin makabarta da duhu. Dama makabarta wuri ne da in mutum ya je za ta tuna mai mutuwa, ta tuna mai lahira. Duk sharholiyar da mutum kai ko gittawa ya yi sai ya ji jiki ne ya yi sanyi. Kai shi Allah ya hausa bai ma zuwa ƙwallon nan don ya ga makabarta, kai ya zan cikin ƙwallo ne ya shure mai mara ya mutu. Aw if ake barin makabarta. Iyaka in akwai mai gadi ciki da ɗakin da an kai mai nan bakin makabarta, to shi ya kunna hitilla ɗaki ne, a sa mai gulob ɗin wuta a ina cikin ɗaki ne. Amma ba a zuwa kusurwa ta makabarta a sa security light tana yada makabarta, ba a yi haka. Sata ake ciki ana tona ko eh, ku biɗi masu gadi, ku biɗi masu gadi da gasken gaske su tsare, su zagaye makabartar, su gani wani ya shiga ciki sai su rufa da shi, a ba mutane shi a gano a shi wani mushriki ne, zuwa yake yana tono ana mai tsahi don ya yi kuɗi ko ya samu mulki ko ya auri wanci. Awo. Amma ba a kunna wuta cikin makabarta, manzon Allah ya hana. Bayan haka Allah madaukakin sarki ya tsare ka. Malam ya ce wa khitaman, ƙarshe littafi ya ƙare. Ya ce na ƙulu, muna cewa in ji Malam Salul Fawzan, innal biɗa.